Yadda ake ruƙiya a addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri namu na Taskar Gidan Magani Herbal Center. Kamar kullum, sunana Kabir Ishaq, mai Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau na shirya zan gabatar da wasu ƙwarya-ƙwaryan bayanai tun daga na ɗaya har izuwa na 10, ko kuma iya yanda mutane suka buƙata akan matsalolin jinni da kuma yanda ake magane su. Babu shakka jinni sun kasance wato wasu halittu ne waɗanda muke rayuwa da su a cikin duniya. Duk da ya kasance a cikin mutane akwai da yawa waɗanda ba su yarda cewa jinni suna iya shiga jikin mutum ba. Wasu ma ba su yarda jinni na iya cutar da ɗan adam ba. Amma a zahirin gaskiya jinni suna rayuwa tare da mutane. Ko ba komai dole mutum zai yarda akwai su. Domin Allah da kansa ya tabbatar da ya halicci mutane da aljanu ba don komai ba sai don su bauta masa. Da yawa jinni suna cutar da ‘yan adam ta hanyoyi mabambanta. Amma kuma sai ka ga an yi magani, an yi, an yi, an rasa yanda za a yi a magance wannan matsalar jinnin. Wani matsalar hakan tana faruwa ne daga waɗanda matsalar take faruwa da su, wani kuma daga masu magani. Dalilin da ya sa na ce haka shi ne, idan ana son a magance jinni, wajibi ne a san ainihin wai mene ne ma jinni a taƙaice, yaya yake, ta yaya yake iya shafar mutum, wace irin cutarwa yake yi wa mutum. Don akwai rashin lafiyar da da yawa ba ta da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa tsakaninta da jinni, amma sai ka ji ana ai wannan matsalar iska ne, matsalar jinni ne, kuma ba haka ba ne. Akwai rashin lafiyar da a zahiri iska ne, amma in ba a sani ba sai ka ji ana ta neman magunguna daban wanda ba wannan ba. Bayan haka kuma abin da ya sa hakan yake faruwa sabida rashin sanin takamaiman ya ma ake magance matsalar jinni. Insha Allah a cikin wannan bidiyoyi da zan gabatar zan yi cikakken bayani akan yadda jinni suke, a ina suka fi zama, ta ina suke iya shafar mutum, ya suke su shafi mutum, me yake sawa su shafi mutum, da kuma yanda za a magance matsalolin cikin yardar Allah. A yanzu misali abin da muka sani shi ne wato jinni sun kasance ba su da jiki, ruhi ne kawai. Shi ya sa ba a ganin su, ba a jin motsinsu, sabida kasancewar su ruhi ne ba jiki ne da su ba kamar na ɗan adam. Hakan yake ba su dama su iya shiga cikin dukkanin irin surar da suke so. Wasu su shiga cikin karnuka, wasu cikin macizai, wasu cikin kyanwa da sauran ƙwari irin su ƙadangare da makamantan haka. Hakan kuma ya sa suna iya shiga cikin jikin ɗan adam. Ya zo a hadisi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa inna shaiɗana yajri minal insani kama jarad damu. Suna gudanawa a cikin jikin mutum kamar yadda jini yake gudana. Hakan yake ba su dama su iya cutar da mutum ta yadda suke buƙata. Zan taƙaita a nan in Allah ya so. A bidiyo na gaba zan yi bayani akan nau'ukan halittun jinni tare da wato wuraren zamansu in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.